Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلي وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلي وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيت للطائفين والعاكفين والركع السجود. Ana cikin maganan nadin Annabi Ibrahim ne bayan an jarraba shi da ayyuka da kalmomi, an ga ya cancanta, Allah ya ce inni ja'iluka lin-nasi imaman. Kamar yadda aka jarraba annabi Adam aka koya masa ilimi aka mai da shi khalifa, to yanzu an nuna wa su Yahudu Nasara da ake magana da su da waɗannan da Allah ke kiransu wallazina la ya'lamuna, wato jahilan Makka masu kirari cewa su ne jikokin Annabi Ibrahim, su ke zaune a ɗakin Allah, su ke kulawa da alhazai, su ne kaza kaza, duk abin kirari ya ƙare gare su. To su waɗannan za a nuna musu ne Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma jikan Annabi Ibrahim din ne, kamar yadda Yahudu suke kirari, kamar yadda Nasara suke kirari, kamar yadda mushrikan Larabawa suke kirari. A shi kam shi ne ma fi kowa cancanta da Ibrahim. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس, كتنا يا رسول الله لوكacin da muka bai da wannan ɗaki Ka'aba masabatan linnasi wa amnan, wato wurin samun ladan mutane, wurin kaiwa da kawowansu, wa amnan wurin amincewa, kowa ya shiga wurin ya amince, wa man dakhalahu kana aminan, duk wanda ya shiga wurin ya amince. Ko da mutum kisan kai yayi ana neman sa, to in ya shiga cikin haramin Makka to ya tsira, sai dai in ya fito. A mazhabar Hanafiya da Shafi'iyya ba wanda zai kama shi, sai dai za a rinka lura da shi, za a rinka lura da shi, da ya fito sai a kama shi. Amma mazhabar Malikiya ko akwai harami a jikinsa za a kama shi a cikin masallacin kuma. Wa amnan wattakhadhu min maqami Ibrahim musalla, a qira'ar wattakhadhu, wato su annasu innan masabatan linnasi ɗin nan masu neman lada ɗin nan sun maida maqama Ibrahim wurin samun lada, domin nan ne wurin da suke yin sallah. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umra ya ce aina nusalli, sai na mur ya ce maqama Ibrahim. To daga lokacin ne ya zama ya sa daga cikin abubuwan da sai na Umar daga cikin ilhamominsa, wurin ya zo wurin sallah, kowa ya dawafi ko na umra ko na haji ko na tadawwa, in kai dawafi guda bakwai dai to lalle sai kai sallah maqama Ibrahim in ya samu, sai dai in bai samu ba kai raka biyun ko a ina. Wattakhadhu min maqami Ibrahim musallan wa hidna ila Ibrahim, mun yi alƙawari da Ibrahima wa Isma'ila da ɗansa Isma'il an ɗahkira baitiya lidda'ifina, ku tsarkake wannan ɗaki nawa lidda'ifina saboda masu yawan dawafi, lidda'ifina wal akifina da mazauna gari, mazauna masallacin, war rukka'i sujudi da masu yawan ruku'u da sujada. An ce kullum in gari ya waye akan saukar da rahama guda 120 a Ka'aba, 60 na masu dawafi, 40 na masu sallah, 20 na masu kallo. Kowa ya shiga wurin da ya samu, ko baka da alwala kana kallon Ka'aba ana rubuta maka wannan ladan.
Wato ana so a gaya mana asalin tarihin ƙiblar da za mu fuskanta mu yi sallah din ne. Asalin wannan ƙibla, lokacin da Ubangiji ya ce zai naɗa Annabi Adam khalifa bayan ƙasa, mala'iku suka ce ko ka naɗa shi ba wani abin kirki da zai yi, za su je su yi ta zubar da jini ne, su yi ta saɓo, mu ya kamata aiwa haka. Da Allah ce inni a'lamu ma la ta'lamuna, sai suka kaman ba su kyauta ba, kaman sun sa wa Allah baki cikin lamarinsa. Sai suka koma Baitul Ma'mur suna dawafi, suna ce sun yi laifi. To Allah ya ce to sauka ƙasa su gina ɗaki daidai da inda Baitul Ma'mur yake, su gina masa ɗaki. Wa'annan mutanen da kuka ce za su yi sabo, in sun sauka sun yi saƙon, su ma su yi dawafi, in yafe musu. To shine tun daga lokacin aka saukar da aka gina Baitul Ma'mur, mala'iku suka fara ginawa, domin an ce kamun shi Hajjaj ibn Yusuf, wato wannan gini na ƙarshe da muke dawafi na yanzu ɗin nan shine na Hajjaji. Tun daga lokacin ba a sake rushe Ka'abar gaba ke dan gina ta gaba ɗaya ba, sai dai wani ɓangare ya rushe a gina a hada a daure. A sau 10 aka gina Ka'aba zuwa wannan ginin da muke dawafi yanzu. Akwai na mala'ikun, akwai na Adam, akwai na Shitu, akwai na sauran wanda suka biyo baya. Sannan bayan tufa na kuma sai na Ibrahim ya gina, bayan ya gina da shi da Ismail din, Amalikawa sun gina har zuwa lokacin zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shekara 36 an sake ginawa, kuma an sake ginawa a zamanin Ibn Zubair, wato Abdullahi ibn Zubair ya gina saboda hadisin Aisha. Sannan kuma da aka rushe na Ibn Zubair aka gina na Hajjaj ibn Yusuf, to yanzu shine ake dawafi ɗin nan. Asalin Ka'aban nan bayan haka, lokacin da aka yi ruwan tufana da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko Annabi Ibrahim, sai ya ta faɗa da Namarudu, da faɗa ya ƙare, Allah ya masa umarni da ya ƙaura, inni muhajirun ila rabbi. Da ya ƙaura ya biyo ta Misra, ya tadda wani saki azzalimi ya kama matarsa Sarra, to ya kasa yin komai da ita, sannan ya ba ta kuyanga, kuyanga ita ke kiranta Hajara. Suka ƙaurato suka dawo suka zauna a ƙasar Kan'an, ko in ka zo ka ce ƙasar Babila, ko ka ce ƙasar Sham, ko ka ce ƙasar Iraq, a nan wannan ƙasar da Middle East suka zauna a wannan wurin kusa da Palestine. Suna zaune a wurin, to sai da suka tsufa, sai matar ta uwar gida Sara sai ta ce masa tana son ya ɗauki wannan kuyanga ya sadaka da ita, ko Allah zai ba su aihuwa ta hanyarta. Sai kuma ya sadaka da Hajara, da ya sadaka da ita ko sai Allah ya sa ta samu ciki, ta samu ciki na Sayyidina Isma'il. To sai kishi ya kama uwar gidan, ta damu tana neman ta halakar da wannan baiwa. To sai Allah da ikon sai umurce shi ya ɗauki wannan baiwa tasa da abin da ta haifa shine Sayyidina Isma'il, ya kai su ya ajiye su inda Allah yake so a maimaita masa ginin Ka'aba. Sai ya je ya ajiye su a wurin. Da ya ajiye su a wurin, lokacin wurin daji ne, ba komi ba kowa. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم. To da ya ajiye su da guzurin su na abinci da abin sha, sai ya juwa zai tafi. Sai matar tasa, wato kuyanga ta ce, yanzu mai gida nan za ka bar mu ba kowa a dajin nan? Ya shiru. Ta tambaye sau uku, ya shiru. Ta ce, shin ko Allah ne ya ce kai haka? Ce eh. To shikenan, tunda Allah ne ya ce haka, mun yarda da ikon Allah, Allah ba zai tozartar da mu ba. Shikenan sai ya tafi ya batta. To da ya yi roƙon Allah din, sai Allah ya yanko ƙasa guda, ƙasa guda daga Sham, wato ya ɗauko ƙasa guda, Jibril ya ɗauko ƙasar ya zo ya ɗawafi da wannan ƙasar, sai ya je ya ajiye ta a wani wuri, wato zango uku daga Makka, shine ake kiransa Da'ifa. Saboda ɗawafin da Jibril ya da ƙasar, shi yasa ake kiran ƙasar Da'ifa. Jibril ya yi ɗawafin Ka'aba da ita sau bakwai. Aka ajiye ta wurin don ta zama wurin kayan marmari da kayan shuke-shuke da kayan gonaki, duk ba a rasawa a wurin kullum. To shikenan sai Sayyidina Isma'il yana girma, sai ruwan sha ya ƙare, abinci ya ƙare, sai ta rasa yadda za ta yi, ba kowa ba komi. Shikenan sai ta ga yaro zai mutu saboda kishirwa, sai ta tashi daga inda ta bar shi, sai ta kudu kudun gabar, ta hau wani dutse, ko za ta nemi motsin wani mutum, ko mai neman dabbobinsa, ko mai kiwo, ko mai neman magani, ko maharbi, ko wani irin mutum da ya bata ruwa ta taimaki wannan jinjiri, ba ta samu ba. Sai ta ruga a guje ta arewa, ta hau wani dutsen, ta saurara, ta saurara, bata ji kowa ba. Ta sake rugowa ta dawo dutsen farko, ko za ta ji wani mutum ya sake zuwa.
Har dai sai da ta tsaya kan kowane dutse sau huɗu, shine Safa da Marwa. Dutsen farko shine Safa, na arewa can shine Marwa. So sai ta ɗebe tsammanin samun abin da take nema a wurin mutane, sai ta dawo inda yaron ta yake yana shure-shure zai mutu. To sai Allah ya fito da ruwan Zamzam a wajen shure-shuren nan nasa. To wannan ruwan shine ruwan Zamzam, yana maganin yunwa, yana maganin kishirwa. To sai suka zauna suna shan wannan ruwa, shine maganin yunwa su, shine maganin kishirwa su da ita da ɗanta. Ana nan sai fatake suka hango tsuntsaye masu shan ruwa, suka ce inda wannan tsuntsaye suke duka akwai ruwa. Suka zo sai ku samu ruwa, sai ga wata mace ga yaro, sai suka tambaye ta, ajinniyatun anti am insiyatun, ke mutum ce ko aljanci? Ta ce ni mutum ce. To in ke mutum ce, da Allah muna son ruwan nan ki taimaka mana. Sai ta ce to ni taimaka mini in ana son ruwan. To daga nan sai ana ba ta taimako, ana shan ruwa har wurin ya zama zango. Sai waɗansu dangi daga wajen Yaman suka taso, ana kiransu Jurhumawa, suka zo suka zauna wurin, sai wurin ya zama zango. In za a je Sham a wurin ake samun ruwa, in za a je Yaman a wurin ake samun ruwa, in mutanen Habasha za su yi tafiya a wurin ake samun ruwa, sai ya zama zango. Nan da nan sai wurin ya zama anguwa, to sai ya zama gari. Sai na Ibrahim yana zuwa yana duba su daga can wajen uwar gida inda yake a ƙasar Iraq, yana duba su yana komawa, yana duba su yana komawa. Sai ran nan Ubangiji ya jarrabe shi da cewa wannan yaro nasa ya yanka shi, to shi kadai ke gare shi, bayan ya tsufa ya same shi. Kenan da ya zo da uwar ya ce na yi wani mafarki, mu ko mafarkin mu na annabawa gaskiya ne, an ce in yanka wannan ɗan nan namu, saboda haka ni da na gama shawara ta, yanzu saura in ji naki. Ta ce tun da Allah ne ya ba mu shi, Allah ne ce a yanka shi, ka je ka yanka shi. Sai ya ce to yanzu in na danne shi cikin jama'an nan naku zan yanka shi, za a min dariya, za a tambaye ni menene laifin da zan yanka dan adam. In na ce mafarki ne sai a gani kamar mahaukaci. To yanzu zan tafi da shi daji inda ba kowa in yanka shi. Sai ya ɗauki yaro suka tafi, suka yi gabar, shi dai za su tafi Mina inda ake yankan dabbobi ɗin nan. Suka tafi suka yi nisa, sai ce ya bunai inni arini manami anni azbahuka fanzur ma za tare. Ya dan ƙaramin yaro na, ka san tafiyar da muke yi ne, mafarki na yi fa cewa zan yanka ka, yanzu dai shawara ta rige gare ka, me ka gani? Sai ce ya abati almatumar satajidun insha Allah min as-sabirin. Ya babana, duk abin da Allah ya umurce ka da ni kai, zaka same ni cikin masu haƙuri, ba zan yi raki ba, ba zan baka kunya ba. Shikenan ya samu garanti daga wajen zuciyarsa, ya yarda zai yanka ɗansa guda ɗaya. Ya samu garanti wajen uwar yaro, ya samu garanti wajen yaro. Sai shedan ya ce shi bai yarda ba. Yaya ɗanka guda ɗaya kana tsoho don mafarki kuwan kace zaka yanka ɗanka? Bai yarda ba. Sai ya ɗauki duwatsu ya ta jifan shedan. Da ya jefi shedan, sai shedan ya koma wajen yaro, kar ka yarda a yanka ka. Shi ma sai ya ɗauki duwatsu kamar yadda babansa ya jifa, ya jifa, ya koma wajen uwar yaro mai wanda ta biyo su, karki yadda yanka ɗanki guda ɗaya. Ita ma ta ɗauki duwatsu ta yi jifa. To wannan wuraren da suka yi jifan nan, nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi jifan shedan. Mu ma yanzu a wannan wurin ne muke jifan shedan. Ba wai shedan ne a wurin ba, wurin da Annabi Ibrahim ya yi jifa da ɗansa da matarsa, Annabi Muhammad ya maimaita wannan abu wanda aka ce masa thumma auhayna ilaka an ittabi millata Ibrahim hanifan. To nan to shi da ya zo daga baya yana girma yana girma, sai uwarsa ta rasu, ita uwarsa Hajara. Sai ya aure, ya aure a cikin Jurhumawan. To shi maganarsa da Larabci yake, don waɗanda ya girma a wurinsu Larabci suke yi, shi ko babansa Siriyananci yake yi. Amma abin mamaki, Annabi Ibrahim baya yin Larabci, Isma'ilu baya Siriyananci, amma suna magana da juna, kowa yana jin abin da kowa yake faɗa, kowa in ya faɗa kowa yana ji. To shi kenan ranan sai ya zo ya samu ya ɗansa ya yi aure, ya yi aure. Ke baiwa Allah, ina mai gidanki? Sai ya tafi nema mana abinci, farauta yake yi, yakan fita harami ya farauta. To yaya rayuwar ku take? Wallahi rayuwar mu kan ba daɗi, wahala, yunwa, kai abin dai ba daɗi. Kuna da abinci na baiwa bako? A ba mu da shi, na muke da shi. Shikenan sai to shikenan in mai gidanki ya dawo sai ya canja ƙofar ɗakin, sai ya tafi. Da dawo sai na Isma sai ya ji kamshi, a mun yi bako, na ji kamshi, baki wani bako bayana ce akwai wani tsoho kawai ya zo nan yana min tambayoyi ya tafi, bai ce miki komi ba. A ya ce dai in canja ƙofar ɗakina. To abin da ya ce in sake ki kenan. Sai ya sake ta, sai sake auren wata, sake auren wata. Sai Annabi Ibrahim ya sake dawowa. Da ya sake dawowa sai ya samu har yanzu ya tafi farauta din dai. Baiwa Allah, muna lafiya lafiya rai, na mai gidanki? A ya tafi farauta. Baba sauka mana, me kake gaggawa, sauka mana, ai zai zo yanzu insha Allah, zai zo yanzu, sauka mana, sauka.
Kina da abinci ne? Akwai abinci. Ya rayuwar ku take? Alhamdulillah, rayuwar mu akwai alheri, ga nono, ga nama, ga dabino, muna da komai alhamdulillah. Baba so ka so kama wanke maka kurar ka baba. Shi kenan sai ya tafi, ce to idan mai gidan naki ya dawo dai ki ce masa wannan ƙofar ɗakin ta yi kyau. Da ya tafi sai ya sake dawo, na ji kamshin baki wani bako bayana ba. Ta ai wani dattijo mutumin kirki mai kama kaza mai kama kaza, na yi ya jira ka bai jira ka ba. Ta ai wannan babana ne, bai ce mini komai ba. A ya ce mini ƙofar ɗaki ya yi kyau, to wai ya ce in riƙe ki kenan. Shi kenan sai na Ibrahim ya koma ya sake dawowa, sai ya samu ɗansa yana gindin bishiya yana gyaran kyauron kibiyoyi yana gyara. So gaisa ce abin da ya kawo wannan karan Allah ne ya ce ka taimake ni, za mu gina ɗaki, za mu gina ɗaki. To shi sai Jibril ya zo nuna musu inda Ka'abar take ta da. To nan ne suka so wannan aikin wanda Allah yake gaya mana a yanzu, wa izjalul baita masabatan lin-nasi amnan wattakhadhu min maqami Ibrahim musalla. Wa hidna ila Ibrahima, sai muka yi alƙawari da Ibrahim wa Isma'ila da ɗansa. To tsakanin Isma'ila ɗansa na farko da ɗansa na biyu Ishaqa shekara 13 ne. To bayan ita uwar gida ta wannan zafin rai an raba ta da wannan, to mala'iku da za su je halakar da kafirai Annabi Lutu suka zo ga gidansu, ta kyauta musu, sai suka bata albishi ita ma za ta samu ɗa. To nan ne tsakanin su shekara 13. Ita ma da ta rasu ya auro ta ana kiranta Kantura, ita Kan'aniya ce, ita kuma ta aifa masa ƴaƴa guda shida, ƴaƴansa dai guda takwas ne shi sai na Ibrahim, su Madiyan, su Mada'in da sauransu. An tahira baitul ta'ifina wal akifina war rukka'i sujud da masu sun da zo kusa zo zo wal akifina da masu itikafi masu zama a Makka, war rukka'i sujud da masu yawan ruku'u da sujada masu sallah kenan. Bismillah, masu sallah ku zo kusa. Za ka musulunta? Alhamdulillah, kai haka ka ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abinda ka faɗa ka ce ka tabbata tun daga zuciyarka har bakinka Allah shi kaɗai ne, shine ubangijin komi da kowa, kuma shi kaɗai ne. Kace ka tabbata ne Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi da wannan addini na Islam. Kuma kace ka tabbata Yesu ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, yadda Allah yake jefa rai a cikin kowace mace in ta yi ciki, haka ma ya jefa wannan ruhi a cikin Maryamu ta aife shi, bawan Allah ne, abin mamaki na Allah, manzon Allah. Ka tabbata haka ko? Alhamdulillah, ka zama musulmi. Muna maka murna. Yanzu zaka je kai wanka. Dukkan musulmin duniya yau ƴan uwanka ne, duk abin da ya wajaba akan musulmi ya wajaba gare ka, duk abin da ya haramta ga musulmi ya haramta gare ka. Za ka kame bakin ka yanzu, ba za ka sha ruwa ba in rana ta faɗi, sai rana ta faɗi. In dare yayi za ka yi niyyan karasa azumin nan tare da mu. Muna fata Allah ya baka dukiya ka fidda zakka, Allah ya baka lafiya ka je haji. Kuma duk abin da ka ji ba kyau a wurin musulmi, kamar cin naman alade, kamar shan giya, kamar duk abin da ka ji ba kyau na musulmi, kai ma tun daga yau ba kyau gare ka. Muna maka murna, ka je ka samu wani abokinka, ka je kai wanka, ya nuna maka yadda za ka yi sallah. Mene sunanka? John. Wani suna kake so yanzu? Muhammad. Sannu wala Muhammadu, sannu wala Muhammadu, maka wannan wala Muhammadu. Alhamdulillah, sannu wala Muhammadu, sannu wala Muhammadu. Akwai wani ne daban? Masu karɓan dariƙa? Ina masu karɓan dariƙa kuma? Masu karɓan dariƙa, dariƙa Tijjani in an shiga ba a fita, ba a haɗa da wata dariƙa, ba a ziyarar wasu wali sai wanda suke cikin dariƙa. Kuma za a kula da sallah ita cikin jama'a, za a girmama iyaye ai musu biyayya, kuma za a yi jam'in wazifa, jam'in zikirin juma'a. An ɗauka ne alƙawari saboda Allah. Za ku iya? Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu alaihi wasallam. Allah ne ya sani wa alaihi fati. Na ba ku daga Shehu Tijjani, sai kun karɓa, ka ce ka karɓa, ka ce alhamdulillah. Na baka daga Tijjani ya ajabi, alhamdulillah. Na baka daga Tijjani, ka ce ka karɓa, alhamdulillah. Kaje koya muku yadda ake lazimi da wazifa da zikirin juma'a. Wazkuru rabbika bukratan wa asila. War ruka'i sujudi, da masu yawan ruku'u da masu yawan sujada, ku gyara musu wannan daku. Wato wajibi ne masallaci ya zama kullun yana da mai kulawa da shi, ana share shi, ana kulawa da shi, ana wanke kazanta, ana nesantar da duk abun da zai kawo kazanta, kamar yara ko mahaukata, duk ana nesantar da su masallatayya. Wannan ya shafi kowane masallaci, a tsarkake shi, a nesantar da dukkan abin da yake na kazanta kusa da shi. Suna.
وإذ قال إبراهيم ربي اجعل هذا بلدنا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر.
قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النير وبئس المصير.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النير وبئس المصير. وإذ قال إبراهيم, ka tuna ya Rasulallah, za mu gaya wa duniya abin da ke tsakaninka da Annabi Ibrahimu, wanda su kafiran Maka suke tinƙafo da shi cewa su ne kan addininsa, wanda Yahudu suke tinƙafo da shi su ne kan addininsa, haka Nasara. Wa qala Ibrahimu, to lokacin da Annabi Ibrahim ya ce rabbi alhaza baladan aminan, wannan gurin nan da na aje iyali na da yaro na, Allah ka mai da shi gari, wannan daji Allah ka mai da shi gari, kuma gari ya zama amintacce wanda yake yaƙi ba zai ci garin ba, yunwa ba za ta ci garin ba, wani girgizar ƙasa ba zai samu garin ba, ko kuturta ko wani irin har kuturta ba a samu a Makka kamar yadda ake samu a sauran wurare, har hauka duk ya roƙo Allah ya kore. Baladan aminan warzuq ala min samarati, kuma wannan gari da yake gashi garin ba gona ba shuka, warzuq ala min samarati, ka arzuta mutanen garin su samu abin da za su ci na 'ya'yan itace da kayan tsirtsiri. Mana mana minhum billahi wal yawmil akhir, wato ba da abincin nan wanda suka yi imani da Allah da ranar lahira. Can da ya ce inni ja'iluka lin-nasi imaman qala min zurriyati qala la yanalu ahdi zalimina, lokacin da Allah ya ce da ya ce na naɗa ka kai ne shugaba limami, ya ce na roƙe ka zurriyata ma ka naɗa su zama haka, ya ce a'a, banda azzalimai daga cikin su, akwai azzalumai a cikin su. To zo dan abincin ma ya ce mana mana minhum billahi wal yawmil akhir, amma waɗanda suka yi imani da Allah da ranar lahira, Allah ya ce a abincin duniya kam ai na kowa da kowa ne, wa man kafara, shi kafirin ma zan bashi, ko wanda ya kafirta ma zan bashi abinci har zuwa ga rayuwa. Duk mutumin da ya zo duniya wato bako ne na Allah, bai san inda ya fito ba, Allah ya san inda ya ɗauko shi daga inda babu ya kawo shi ya saukar da shi, shi bakon Allah ne. To dama Allah ya umurce mu mu girma bakin mu balle shi. Wa min dabbatin fil ardi illa ala rizquha wa ala mustaqarra mustawda kullun fi kitabin mubin. To da ya kawo mu duniya ya saukar da mu bakin sa ne, shi zai ba mu iskar da za mu shaka, da ruwan da za mu sha, da abinci da za mu ci, da inda za mu kwana. Idan ya ce mu yi, mu yi, shine yafi kyau. In ya ce mu bari, mu bari, shine yafi kyau, shi yafi dacewa akan wanda ya maka alheri. Amma duk ko da ka kafirce masa, ba zai fasa baka iskan da zaka shaka ba, da ruwan da zaka sha, da abincin da zaka ci har zuwa mutuwa. Amma daga ranar mutuwa shikenan bakunta ta ƙare, shikenan ba zai ƙara baka wani abu ba, sai dai ka ci a cikin aljihunka. Aljihun na akwai shine kayi imani, kayi sallah, kayi zakka, kayi abubuwan da ya saka duka, to a cikin aljihunka zaka sauka a lahira. To sauka a cikin aljihunka a lahira ɗin nan ba shi zai saukar da kai ba. Am lakum aymanun alaina baligatun ila yawmil qiyamah, ku kafirai kuna tsammani akwai wani alƙawari da tsakanin mu da ku har lahira ma zan dinga baku abinci da abin sha da wurin kwana a kaman duniya ko kaɗan, sai kun nema da kanku. To idan mutum ya musulunta ɗin nan, to ya sama wa kansa masauki da abinci da arziki da lafiya da jin daɗi ta wajen imaninsa da aikinsa, da za a bi ma kanu amaluna. Amma imanin nan da niyyan nan suke dawwamar da mutum, da imani da aiki shi ke shigar da mutum aljanna, amma ba su da iko su dawwamar da mutum sai dai niyyarsa mai kyau. Niyyatul mu'min ablaghu min amalihi. Dukkan musulmi bai da iko, bai da niyyan barin musulunci har abada. Saboda haka in ya shiga aljanna da wannan niyya, to ba za a kore shi ba har abada, wa ma hum min habi mukhrajina, ba zai fito ba har abada. Saboda haka Allah yake cewa a abincin duniya kan zan ba musulmin, zan ba kafirin ma. To matu qalilan, wanda ya kafirce zan jiyar da shi daɗi na duniya na ƴan shekaru ƴan kaɗan gwargwadon yadda zan ɗiba masa, sun ma tsaro ila azabin nir, amma in ya mutu to zan dankara masa azaba ta wuta, wato zan matsa masa da azabar wuta, wa bisal masiru. Amma duk mutumin da aka yi masa karamci, aka ɗauko shi daga babu aka kawo shi akwai, aka ta binsa da kayan alheri, kayan alheri, aka yi faɗa da shi har faɗan ya zama sai a jefa shi a wuta, wannan kan makoma ta yi muni.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت إسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Tuna lokacin da yarfo Ibrahim alqawaid min albayt, Ibrahim da Isma'ilu suke ɗaukan kayan gini, suna ɗagawa, suna ginawa, suna gina mini Ka'aban da na sa su gina mini. Wa Isma'ilu suna ginin, suna bin umarnin Allah, amma duk da haka suna bin Allah da roƙo, suna ce rabbana taqabbal minna, Allah kai ne ka samu wannan aiki, kuma muna roƙonka in mun yi aikin nan ka karɓe shi, ka ce yayi kyau, ka karɓe shi, ka ce yayi kyau. Innaka kai anta, kai ne as-sami'u, mai ji, mai jin abin da ake faɗi, alimu, masani, wanda yake sane da niyyar mu. Allah karɓa mana ayyukan nan. Saboda haka ne wato addu'a wani abu ne muhimmin gaske a cikin musulunci. Ubangiji yana kiran mu kullum mu roƙe shi, kullum mu roƙe, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Saboda haka ne kullum ya kamata musulmi ya tsaya dai wajen Allah cikin dukkan bukatunsa na duniya da na lahira wajen addu'a. Wato wanda ya fi kowa kasawa, babu wanda ya kasa har ya kasa yin addu'a, shi fi kowa kasawa. An yi maganan naɗi tun daga zamanin da aka naɗa sai na Adam ya zama khalifa, har nan yanzu an iso kan sai na Ibrahim khalifa. Wato a cikin sha'anin musulunci naɗin sarauta dole ne, domin saboda ƙa'idar kiyaye rayuka da dukiya da mutunci, abubuwan da suke in babu mulki ba za su iya kiyayuwa ba. Dama an ajiye sarauta ne don ta kiyaye rai, kar a kashe shi ba gaira ba dalili, kar a zubar da jini ba gaira ba dalili, kar a ƙwace kuɗin masu kuɗi, wato musu sata ko musu fashi ko musu ƙwace ba gaira ba dalili. Kuma saboda a kiyaye addini wanda yake shine mafi muhimmanci, da kiyaye hankali wanda shi ke kiyaye addinin da rai din da dukiyar duk gaba ɗaya. Sannan kuma a kiyaye mutunci, a kiyaye iyalai. Wato matarka taka ce, komi kyanta, komi rashin ƙarfinka, mutum komi ƙarfinsa ko mulki ba zai iya kwacewa ba. Haka ƴarka ƴarka ce sai wanda ka ba. Wannan abubuwa guda bakwai, addini da hankali da rai da dukiya da jini da mutunci da iyalai, waɗannan abubuwa guda bakwai su ne kullum shari'a take kiyayewa a duniya. To ana kiyaye waɗannan da suka ɓaci a ƙasarmu zamanin mu Hodiyawa da makwabtanmu Borno, abin ya ɓaci, ana kashe mutane ba gaira ba dalili, abin ya rushe, duk guda bakwai ɗin suka rushe. To sai Allah ya turo Turawa suka dawo mana da guda biyar. Su sun zo ne dama ba su da addini, addinin da yake hannun su tsumma ne, baya sutura, kuma su ma suna shan giya, ba sa kiyaye hankali. Sai aka dawo da guda biyar: kiyaye rai, kiyaye jini, kiyaye dukiya, kiyaye iyalai, kiyaye mutunci. Wannan shine dokar Nasara guda biyar ɗin nan. Shi ma bai da addini balle ce ka kiyaye addinin ka, shi ma bai da hankali, yana shan giya balle hana ka shan giya. To sai aka rasa waɗannan guda biyu. To da muka samu mulki kuma mulkin kai kuma sai abin ya zama kamar yadda kuka ganin nan. Yanzu dai sai mu ta roƙon Allah, Allah ya gyara mana abin, ya ɗauki hanyar komawa inda ya fito kamar na daɗin. Guda biyar ɗin da Nasara suka kawo kiyayewan ma yanzu su ɗin ma sun gagara, balle guda biyun wanda Nasaran ma shi bai sa hannu ya yarda ba. Tilas ne a samu sarauta. Sarautar nan ya zama mutane ne suka taru suka zaɓi wani mutum suka ce shi ne ya cancanta saboda iliminsa da adalcinsa da addininsa, ko ko a'a wani ne wanda aka naɗa da ya zo mutuwa ya kira shi ya ce in na mutu ga wannan, ko kuma a'a akwai mutane ne musamman wanda suka gaji sarautar daga wannan sai wannan, ko kuma a'a ta hanyar zaɓe kamar yadda ake yi yanzu, ko waɗanda aka zaɓa su zaɓa, ko kuma a ƙasa ta ɓaci wani ya tayi da ƙarfi ya zare ta kuma ce ni ne sarkin ku, ya ƙwace da ƙarfi kenan. To nan ma musulunci ya yarda a bi shi, domin in ba bi shi ba za ta zubar da jini. Saboda haka kullum ana so a haɗa kai, gwamnati ta zama tana da adalci, kiyaye rayukan mutane, kiyaye dukiyarsu, kiyaye mutuncinsu, kiyaye musu iyalansu, kiyaye musu jininsu, kar a zubar da jini. Wannan shine dama amfanin gwamnati kenan, amfanin hukuma kenan. Wa iz ja'alna al-bayta masabatan lin-nasi wa amnan wattakhadha wa iz qawa'id min al-bayti Isma'ilu rabbana taqabbal minna. Rabbana ya ubangijin mu taqabbal minna, ka karɓa mana aikin nan da ka sa muke yi, innaka kai ne anta as-sami'u mai ji, al-alimu masani.
ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
In ka bi muna roƙo ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim. Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, hanyar mutanen da kai musu ni'ima ɗin nan, to su ne wasu Ibrahimu ɗin nan da ‘ya'yansa da sauran annabawa da siddiƙai da shuhada da salihai. To kowa ka karanta tarihinsa zaka ji yana istighfari yana tuba, yana istighfari yana tuba. Kuma salati, wanda ya fara yin salati sayyidina Adam alaihi salam shine ya fara yin salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tunda yake Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu, dukkan muminai annaba su ne shugabanninsu, suna salati kenan. Shi kuma la ilaha illallah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. To lalle kenan wajibi ne ya kamata musulmi kada ya sake da yawan istighfari da yawan salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yawan la ilaha illallah, musamman ma in ya ɗauka wa kansa wani adadi wanda zai riƙa yi safe da yamma, wazkur isma rabbika bukratan wa asila. Kar mu sake a wata balena Allah kai mana gafara ka karɓi tuban mu, inna kai ne anta at-tawwab, mai yawan karɓan tuba, ar-rahim, mai jin tausayi. Me za ka ba? Ɗariƙa ba ka ba? Ɗariƙa Tijjani an shiga ba a fita, kuma ba a haɗa ta da wata ɗariƙa, ba a ziyarta wasu wali, amma ana son dukkan wali, ana son girma su. Ma'anan ziyara kamar bara ne, wanda ba da madafa shi ke yin bara. Sannan kuma sallah cikin jama'a sai dai in ka rasa, girma iyaye da ya musu biyayya, jam'in wazifa da jam'in zikirin juma'a za ka iya. Na baka ɗariƙa cewa Tijjani, ka je ka karɓa, ka ce alhamdulillah, ka je akwai maka yadda ake lazimi, istighfari da salatin Annabi la ilaha illallah da safe 100 da yamma 100, wasu kullum rabbika bukurtan wa asila, da zikirin juma'a kuma wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Innaka antat tawwabur rahim.
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم.
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. A cikin addu'o'in da Annabi Ibrahimu ya yi, ya roƙi Allah ma a cikin wannan zurriya tasa, wannan al'umma musulma ɗin nan, to Allah ya aiko musu wani babban manzo, wa qasihim rasulan minhum, ka aiko wani babban manzo balarabe daga cikin su, cikin wannan al'ummar da wannan zurriyar, wannan jama'ar, rasulan minhum yatlu alaihim ayatika, wanda ya riga karanta musu ayoyinka, wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata, ya koya musu littafinka da hikimar da hikimomin gudanar da shari'o'inka, wa yuzakkihim, kuma ya tsarkake su, innaka ya Allah anta kai ne al-azizu mabuwayi, al-hakimu goni. Saboda haka ne Ubangiji ya karɓi wannan addu'a ta Annabi Ibrahim, ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu fi dhalalin mubin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa ana da'awatu abi Ibrahim wa bushra Isa. Ni ɗin nan da kuke gani addu'a ce ta kakana Annabi Allah ya karɓa ya aiko ni, kuma ni ne wanda Annabi Isa ya albishir da ni ina zuwa, gani na zo, mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismu Ahmadu. To Yahudawa kun ji yadda Annabi Muhammadu yake dangane da Ibrahimu, Nasara kun ji yadda Annabi Muhammadu yake dangane da Annabi Ibrahimu, wallazina la ya'lamuna, mushrikan Larabawa kun ji yadda Annabi Muhammadu yake dangane da Ibrahimu.
ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. Kun ji dai ya ku jama'ar duniya gabaki ɗaya yadda Annabi Ibrahim yake, kuma kun ji yadda halinsa yake, wato halayensa nan wajibta li Ibrahim rabbu bi kalimatin fa atammahunna qala inni ja'iluka lin-nasi imaman. Wannan halaye na cewa shi kullum ya sallama wa Allah, waj'alni lisana sidqin fil akhirin waj'alni warasatan, da yawan addu'a kullum. Shi Annabi Ibrahim ya gamu da halaye. Akwai hali na farko na halin mutanen Jazru, lokacin da aka hura wuta za a jefa shi a wuta, da Za a jefa shi a wuta, sai Jibril ya kama shawara, ba za ka roƙi Allah ba? Ba ka da wata buƙata yanzu? Da ai ba da buƙata a wurinka. Yace ba wuri na ba, wurin Allah. Ce ilmuhu bi hali yughni an su'ali. Ce Allah ai ya san halin da nake ciki, sai na roƙe shi. Kaga cewa bai buƙata wurin dukkan halitta, wannan halin Ibrahimu ne. Cewa kuma yadda Allah ya riga ya san abin da yake ciki ba sai ya roƙe shi ba, halin Ibrahimu ne. Amma daga baya da ya hau makamin kamala muka yi ta ji yana ce rabbana kaza kaza kaza, rabbana kaza kaza kaza, Allah ka ba mu kaza kaza, Allah ka ba mu kaza kaza. To irin waɗannan halaye kamun mutum ya yi azkaru, ya yi wusuli, wato hijabi ne. Bayan kuma ya gama kamala ce, kai ta roƙon Allah, Allah ka bani kaza, Allah kiyaye ni kaza, Allah ka ba su wani mu kaza, kiyaye su kaza, Allah ka ba su kaza, Allah tare da kuma ka riga ka san Allah din ya sani, ba sai ba wai kana koya masa ba ne, haka ya ce a roƙe shi. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangiji ne umurni a roƙe shi din, yawan addu'ar shi ma bin umurni ne na Allah din. Saboda haka ne yake ta yawan wannan addu'a. Kuma kowa ya ji labari dai yadda yake girmama baki, hal sai ka hadisi zai Ibrahim al-mukrami. Kuma kowa ya ji da yadda yake da iya magana tsakaninsa da kafiri ma, ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a, ya abati inni qad ja'ani min al-iman ma yatika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya, ya abati la ta'budi shaytan, ya abati, ya babana, ya babana. Shine ya rene shi, dan uwan babansa ne, kafiri ne, mugun kafiri, amma in zai masa magana sai da ya babana, ya babana. To irin wannan halaye su ake koya a yi aiki, aiki da ilimi kenan, aiki da ilimi kenan. To su suke mai da mutum ya zama jagora, ya ɗauki irin halayen Annabi Ibrahim kenan. Shine Allah ke cewa wa man yarghabu an millati Ibrahima illa man safiya nafsa wa laqad istafayna fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Za ku ci gaba da jin labarin yadda halayen Annabi Ibrahim suke a cikin Alƙur'anin nan. Za mu dinga gaya muku ɗaya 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 ɗaya. Inna Ibrahim al-halimun awwahun munibun. Wato za mu dinga gaya muku halayensa. Shi Annabi Ibrahim ɗin nan shi shugaba ne na jagora duniya da lahira. Wato Allah yana cewa dukkan ma musulmi ɗansa ne, millata abikum Ibrahim huwa sammaykum muslimina min qablu, da ya ce ummatan muslimatan lak. Saboda haka da wayannan halaye ne mutum yake zama wani abu, ba da kirari ne mu ne Yahudawa duk wanda bai shiga addinin mu ba zai shiga aljanna ba, mu ne Nasara duk wanda bai shiga addinin ba dan wuta ne, mu ne mushrikan Larabawa wanda suke tare da harami masu sharar harami, duk wanda bai tare da a'a, ba da wannan halaye ake zama mutumin kirki ba, da halayen Ibrahim. Wa man yarghabu an millati Ibrahima, wa yake kin bin hanya irin ta Ibrahim? Wa yake kin bin hanya irin ta Ibrahim? Wato Larabci ya ce raghiba anhu ya ki abin, in ce raghiba fihi ya so abin. Wane ne yake kin bin hanyar Ibrahim? Illa man safiya nafsa, sai dai wanda ya lalata kansa, ya wulakantar da kansa, ya watsi da kansa. Wato safihu mutumin da ya zan wawa, wanda bai san abin da zai amfane shi ba, bai san abin da zai cuce shi ba, amma kuma yana da hankali irin na mutane, shi ba majnunu ba ne. Majnunu shi kishiyansa aqilu, shi kuma safihu kishiyansa halimu, wanda ya hada ilimi da hankali da haƙuri shi na kiransa halimu. To wanda ba ilimin ba hankalin ba haƙurin, amma akwai ba ilimin ba haƙurin ba hankali irin na malamai, amma akwai hankali irin na dabbobi, shi ake kiran safihu. Saboda haka nan gaba za ka ji Allah ya ce sai qulu sufaha minan nasi illa man safiha nafsa, sai wanda ya mai da kansa wawa dabba. Wala qad istafaina fi dunya, da waɗannan irin halayen ne muka zabi Annabi Ibrahim tun daga nan duniya, wa innahu fil akhirati lamina salihina, a lahira kuma yana daga cikin manyan bayanmu, yadda ya roƙe mu mun karɓa, yana cewa rabbi habli hukman wa alhiqni bis salihina. A lahira mun mai da shi daga cikin manyan salihan bayanmu, yana cewa waj'alni lisana sidqin fil akhirina waj'alni min warathati jannatin na'im waghfir li abi innaka wa la tukhzini illa man bi in ja'a rabbahu bi qalbin salim. Duk abin da ya roki Allah, Allah ya karɓa, amma ya toge gafaran da ya nema wa Azara, ya ce banda wannan. Wa ma kana istighfaru Ibrahim li abi illa an mau'idatin wada'iya falamma tabayyana annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Kafiri wanda ya mutu yana kafiri ba a yi masa addu'a. Shi Azar ba shi ne ma'aifin Annabi Ibrahim ba, a'a, shi ya rayu ne a hannunsa, dan uwan babansa ne. Duk lokacin da aka haifi Annabi Ibrahim zamanin Namrudu, shi ma kamar na Fir'auna ne. Bokaye sun ce akwai wani mutum Wanda yake za a haifa a wannan shekara shine zai zama sanadin tafiyar mulkinka. To a wannan shekara aka haifi Annabi Ibrahim. To yana uwarsa ta so aihuwa, sai ta gudu ta tafi daji. Da ta haife shi sai ta sa cikin wani kwazuzzuban rami, sai ta jawo dutse ta rufe. Sai ta je ta gaya mijinta, ta ce na aihu, amma ɗan yana wuri kaza, kar kowa ya gane, za a kashe shi. Sai uban ya je ya shishirya masa, ya shishirya masa yadda zai zauna, yadda tsutsotsi da waɗansu abu ba za su dame shi ba. Ita kuma tana zuwa tana bashi mama har ya girma da haka. Shine ma yake leƙuwa yana ce ra'a kawkaban qala haza rabbi, ra'a qamaran bazigan qala haza rabbi, ra'a shamsan bazigatan qala. Daga dajin ne yake hangowa, baya ganin mutane. Ya tambaye ta, waye Ubangiji na? Tace ni. Waye ubangijin ke kuma? Babanka. Babana kuma waye ubangijinsa? Namrudu. Namrudu ko waye babansa? Sai ta mare shi. Sai ta je ta gaya wa shi tsohon. Tsohon ya zo shi ma ya mare shi. To shi dai uban da ya haife shi ya mutu. Shi Azar ɗin nan shi ɗan uwan babansa wanda ya rene shi ya girma da shi. Domin mun ji Annabi Ibrahim yana roƙawa ƙarshen shekarunsa, bayan ya tsufa ya gama komai da komai, ya kusan mutuwa, muka ji yana roƙonsa na ƙarshe, yana cewa alhamdulillahi allazi wahaba li ala al-kibar isma'ila wa ishaq, inna rabbi la sami'ud du'a, rabbi ij'alni muqima as-salati min dhurriyyati, rabbana taqabbal du'a, rabbana ighfir li wa liwalidayya wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Allah, na gode maka, dukkan addu'o'ina na ga ka karɓe su, ka karɓi addu'o'in. Allah kai wa dukkan musulmi gafara, maza da mata. Allah kai wa iyaye na, uwata da ubana, kai musu gafara. To ai a wannan lokaci da Azar shine da ba za a bar shi masa ba, tunda an riga an gaya masa. Wala garin da za su ne wa innahu fil akhirati lamina salihin, a lahira daga cikin manyan salihan bayin Allah.
إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين.
إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. Tuna lokacin da ubangijinsa ya gaya masa aslim, qala ya ce aslamtu li rabbil alamin. Aslim ɗin nan, sallama wannan da aka faɗi, an yi maganganu da yawa a kansa. Waɗansu ce bayan ya zama dattijo ne Allah ya masa umarni da ya yi kaciya. To sai bai tambayi ma yaya ake yi ba, sai kawai ya ɗauki gizago sai ya sare wurin da ake sarewa. Ba sai ya tambaya ba, saboda in ya tambaya ma kamar yana neman bincike ne. To saboda haka ita kaciya sunna ce a waɗansu mazhabobi, wajibi ne a waɗansu mazhabobi, musamman wajen mazaje. Kala ya ce aslamtu rabbil alamina, ni dai na sallama wa Allah Ubangiji, duk abin da ya sa ni na yarda. Musamman wanda aka sa shi yanka ɗansa, ya ja wuka zai danne zai yanka ɗansa ko guda ɗaya, ai kaga ya sallama wa Allah akan kowane lamari kenan. Alayhi salam.
وأوصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
وأوصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ya ku Yahudawa, ya ku Nasara, ya ku mushrikan Larabawa da dukkan duniya, wato millata Ibrahim hanifan ɗin nan shine addinin musulunci, shine musulunci. Babu wanda zai ki musulunci sai wanda ya watsi da kansa ya mai da kansa dabba. Duk wanda ya riƙe yahudanci ya ce ba ruwansa da musulunci, sai ya mai da kansa wawa, in ji Allah. Duk wanda ya riƙe nasaranci ya ce ba ruwansa da musulunci, sai ya mai da kansa wawa, in ji Allah. Duk wanda ya riƙe kayan wani abu ko na tsafi ko na wani abu daban ya ce ba ruwansa da musulunci, ya mai da kansa wawa, in ji Allah. Yace shi wannan musulunci, ya Rasulullah, wanda kake kai ɗin nan, to Annabi Ibrahim ran da zai rasu sai da ya tara dukkan ƴaƴansa guda takwas ɗin nan da aka ambata, duk ya musu wasiya ce kar ku canja addini in na mutu, ku riƙe wannan addini. Haka Annabi Ibrahim, Annabi Yaqubu dan Annabi Isaku, jikansa ma da ya zo mutuwa sai da ya tara ƴaƴansa guda 12, duk ya musu wannan wasiya, ku tabbata kan wannan addini. Wa ausa biha Ibrahim, wato millatal Islami, wa ausa biha Ibrahim banihi, ƴaƴansa guda takwas ɗin nan, wa Yaqub wanda muka ce ɗansa ɗaya, kakan manzon Allah sai na Isma'il, daga wajen kuyangarsa Sara ya same ta, ɗansa ɗaya daga wajen uwar gida wanda tsakaninsu da wannan shekara 13, Ishaqa kenan, a wajen uwar gida ya same shi, shi sai na Ishaq Sarra. Ita Kantora kuma ta haifi ‘ya'ya guda shida bayan rasuwan Sarra ya aure ta. To banihi ya yi wa ‘ya'yansa duka wasiya da riƙon wannan musulunci.
Wa Yaqubu, annabi Yaqubu ya yi wa ƴaƴansa wasiya da wannan musulunci. Wa usiya biha Ibrahim banihi wa Yaqub ya baniya, dukkan su da Ibrahimu din lokacin da zai rasu abin da ya faɗa ƴaƴansa, ya baniya, ya ku ƴaƴana, inna Allah astafa lakum ad-dina, Allah ya zaɓa muku addinin da yafi kowane addini, fala tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku yadda ku shiga wani addini daga nan har zuwa mutuwa, kar ku mutu cikin wani addini in ba wannan musulunci ba. Wannan addini na Islam to shine addinin Annabi Ibrahim da addinin dukkan annabawa gabaki ɗaya, domin za a gaya man nan gaba a ce qulu amanna billahi wa ma unzila ilayna wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya nabiyyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin wa nahnu lahu muslimun. Dukkan addinan annabawa wannan musuluncin nan da muke kai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam duk an kunsa su a ciki, yana ciki, duk wanda baya ciki to ya bauɗe tafiya nafsahu. Inna Allaha astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimuna, kada ku mutu cikin kowane addini sai a cikin addinin musulunci. Allah ya sa mu mutu.
آمين. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون.
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. Ya ku Yahudu da kuke cewa ai addinin Yahudanci shine addinin Yaqubu da Ibrahimu, kuma shine annabi Yaqubu yayi wasiya ai riko da shi. Kuna nan ne lokacin da Yaqubu ya mutu? Allah yana tambayar su, shin kuna nan ne lokacin da ya mutu din? Kuna nan ne ku Yahudu? Kuna nan kun ji abin da ya faɗa? Am kuntum shuhada'a idh hadara Yaqub al-maut, lokacin da mutuwa ta zo masa kuna nan ne? Kar ku yi masa ƙarya. Lokacin da zai mutu ga abin da ya faɗi. Idh qala bani ya bani inna Allaha astafa lakum ad-din la tamutunna illa wa antum muslimun. Am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala bani ma ta'buduna min ba'di. Yace to gashi dai zan mutu, yanzu in na mutu me za ku bautawa a bayana? Bai ce wane ne ba, me ya ce? Saboda shigar da dukkan dodanni da komai da komai. Ma ta'buduna min ba'di, me za ku bautawa in na mutu? Qalu na'budu ilahaka, in ko kana da rai ko ka mutu Ubangijinka za mu bautawa, ba za mu bauta komai ba sai Ubangijinka, ko kana da rai ko ka mutu. Ilahaka wa ilaha aba'ika, wato ubangijin nan naka shine kuma ubangijin iyayenka kai Yaqubu. Iyayenka ba su ne Ishaqa da Isma'ila dan uwansa da Ibrahimu kakanmu ba? To na'budu ilahaka wa ilaha aba'ika Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa, za mu bauta Ubangijinka da ubangijin kakanka Ibrahim da Isma'il wan babanka da Ishaq ma'aifinka, ilahan wahidin, shine Allah ubangijin komai da komai, ubangijin kowa da kowa, wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa hu arrahmanur rahim. Allah shi kadai za mu bautawa, kar ka damu ko kana da rai shi za mu bauta, ko ka mutu shi za mu bauta, kar ka damu. Wasiyar Ibrahim kenan wa ƴaƴansa, wasiyar Yaqub kenan wa ƴaƴansa. Wa nahnu muslimun, mun sallama masa shi Allah ubangijin komai da komai.
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Ubangiji ce to kun ji fa jama'a, kun ji bayin Allah fa, wannan su ne bayina fa. Wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fattaqun. Kun ji al'umma kenan fa. Tilka ummatun qad khalat, wannan al'umma kenan nake lissafa muku ita ta kirki. Qad khalat, sun riga sun yi zamanin su sun wuce. Laha ma kasabat, abubuwan da suka yi masu kyau na gare su. Wala kun ma kasabtum, ku kuma Yahudu da Nasara da mushrikai da musulmi, kowa shi kuma abin da ya aikata shi za a rubuta masa, ba abin da ubansa ya aikata ko kakansa ba. Laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Ba za a tambaye ku laifin da mutan da suka yi ba, ba za a rubuta muku ladan da mutan da suka aikata ba in ku ba ku da imani.
Idan mutum yana da imani, ayyukan iyayensa za su amfane shi. Iyayensa suna da imani ya fi nasa, suna da ibada ta fi tasa, amma shi ma yana da imanin kaɗan. To a lahira Allah zai haɗa su, wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum bi imanin alhaqna bihim zurriyatihim. Ubangiji ya ce dukkan mutanen da suka mutu akan imani, ƴaƴansu in sun zo ko imanin su bai kai kamar nasu ba, za mu haɗa su da su. Muna fatan Allah ya haɗa mu da su Shehu Tijjani har gaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan kenan. Haka kuma idan ƴaƴa suna da imani mai yawa, iyaye suna da shi ɗan kaɗan, to Allah zai haɗa iyayen da ƴaƴan matukan sun mutu da imani. Domin wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ganin wani tsoho mai ɗan yaro ƙarami yana zama a wani wuri, sai ya daɗe bai gan shi ba. Sai tambaya ce, shi tsohon nan mai ɗan yaro me yasa ba a ganin sa yanzu? Ta yanzu baya fita, bakin ciki ya dame shi, ɗan yaron nan da ya mutu, ɗan yaron nan nasa da ya mutu bakin ciki ya dame, mu je mu gaishe shi. Manzo Allah ta yi da fadarsa aka je ta'aziyya wa tsoho mai ɗan yaro. Da ya je ya gaishe shi ya ce, ba ka fita ce ya Rasulullahi, bakin ciki, bakin ciki, kaga sai da na tsufa na samu ɗan yaron da ka ganin nan, sai da na tsufa. To da na same duk na mai da hankali na akan sa, in na tsufa gashi na dawo, in ƙarfi na ya kare ƙarfi na ya dawo, ga Allah ya bani mai taimaka mini. To shi ma gashi ya mutu shi kadai, shine damuwar. Yace da wannan amfanin da ka lissafa, da kuma in an je lahira ba shi da laifi, kuma kai musulmi ne, in an ba shi aljanna zai ce shi ba zai shiga aljanna ba sai ya ga aljannar da aka baka tukuna, sai dage sai ya ga irin aljannar da aka baka tukuna. Saboda haka in wannan ka zaɓa ko wace ce a'a na yarda da ikon Allah ya rasu, na yarda, na yarda, na yarda. Ha kuma wata mace, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa duk matar da ƴaƴanta uku suka mutu ta yarda da ikon Allah ba za ta shiga wuta ba, za ta shiga aljanna. Sai wata mace mai biyu sai ta ce ya Rasulullah mai biyu fa, sai ta hadda mai biyu, mai ɗaya ta ce mai ɗaya fa, sai ta hadda mai ɗaya. Saboda haka sai kenan ƴaƴa akwai imani mai yawa, iyaye imani kaɗan, ƴaƴa za su yi taimako. Iyaye akwai imani mai yawa, ƴaƴa suna da shi ɗan kaɗan, iyaye za su yi taimako. Amma in ɗa ba shi da imani kafiri, komai girman ubansa ba zai taimake shi ba. Haka kuma uba ba zai, in kafiri ne ɗansa komai girmansa ba zai taimake shi ba. Wannan an riga an kulle lahira, babu wai kafiri ba zai taimaki musulmi ba a lahira. Wala tus'aluna, ba za a tambaye ku amma kanu ya'maluna, abin da mutum da suka aikata ba.
وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. يا رسول الله, abin da ya sa muka kissanta maka lokacin da Annabi Ibrahim zai rasu abin da ya faɗa, da abin da Annabi Yaqubu lokacin da zai rasu abin da ya faɗa, muna so mu ƙaryata ƙaryar Yahudu da Nasara ne da suke cewa kunu hudan au nasara ta tadu. Duk mai neman addinin gaskiya in ji Yahudu, to lalle ya shiga Yahudanci, domin shine addinin Annabi Ibrahim, shine addinin Annabi Yaqub, shine addinin gaskiya. Duk mai neman addinin gaskiya shi Yahudanci in ji Yahudu, ƙarya suke yi. Haka Nasara sun ce duk mai neman shari'a ya shiga Nasaranci, ya shiga mishan. Nasara ƙarya suke yi. Duk wanda ya ce kunu hudan au nasara ta tadu, in kuna son shari'a ku zama Yahudawa in ji Yahudu, in kuna son shari'a ku zama Nasara in ji Nasara, ƙarya suke. Qul bal millata Ibrahim hanifan, ku ce a mu dai muna nan kan addinin Annabi Ibrahim, wa ma kana minal mushrikin. Wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu, qul, ka ce musu bal millata Ibrahim hanifan, mu dai muna kan wannan addinin nan na Annabi Ibrahim wanda yake madaidaici, wanda ya kauce wa dukkan addinan ƙarya, ya bi hanya madaidaiciya ta gaskiya. Fa ma kana min mushrikina, ko ba tare da mushrikan Larabawa, ba tare da Yahudawa, ba tare da Nasarawa, ba tare da mushrikai, akan addinin Annabi ɗin nan da muke kai shine addinin Annabi Ibrahim.
قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا Wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbadi wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya an-nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Ya ku jama'an musulmi, in ji Allah, kamar yadda muka ce muku zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. To ku ga abin da za ku ce, kar ku ce kunu hudan tahtadu, kar ku ce kunu nasara tahtadu, kar ku ce kunu ala Makka tahtadu, a'a, kulu ku ce amanna billahi, mu dai mun yi imani da Allah, wa ma unzila ilaina, mun yi imani da dukkan abin da Allah ya saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da sunan Alqur'ani ko da sunan hadisi, domin Alqur'ani wahayi ne, hadisin manzon Allah ma wahayi ne. Qul inna ma unzirukum bil wahyi wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuhi. Sai dai shi hadisi akwai bambanci tsakaninsa da Qur'ani. Shi Qur'ani qat'iyyu thubuti, duk abin da ka gani a Qur'ani haka yake tun daga Allah har wajen Jibrilu, har wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, har wajen sahabbai, har wajen mu a yanzu. Amma shi hadisi ba shi da wannan garanti, sai abin da masu sana'a su suka tabbatar, saboda a sauwaƙewa jama'an musulmi. Shi Alƙur'anin ba zai aiki ba sai ya samu hadisi, shi hadisin ku ba zai fito ya zo ya aikin ba sai malamai sun sallame shi, malaman hadisi sun sallame shi, wannan sunansa hadisi mutawatiri, wannan hadisi ne sahihi, wannan hadisi ne in an dubi wata fiska sahihi ne, in an dubi wata fiska da'ifi ne, to zai a ce masa hadisun hasanun, hadisi ne mai kyau. Wannan ko hadisi da'ifi ne, wannan ko hadisi ƙarya aka yi wa Annabi, ba hadisi ba ne. Duk wannan malamai masu wannan irin sana'a, yadda ka san ma'aikata banki suka san kuɗaɗen jabu da masu kyau, yadda ka san likitoci suka san lafiyar jikkuna, yadda ka san ko waɗanne mutane suka san sana'arsu, to su kuma malaman hadisin na haka suka san wannan hadisi, sai sun sallamo shi. Shi wani daga cikinsa qat'iyyu subuti ne, qat'iyyu dilalati ne, wani kuma zanniyyu subuti ne, qat'iyyu dilalati ne, ko zanniyyu dilalati. Wato misali a cikin Alqur'ani qat'iyyu subuti ne, wani da qat'iyyu subuti ne dukkan sa gaba ɗaya, kuma wani daga cikin sa qat'iyyu dilalati ne, amma wani daga cikin sa zanniyyu dilalati, wato dukkan sa daga Allah yake. Wani kuma duk abin da ya nuna haka abin yake. Misali a ce qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kaga wannan haka yake a wurin Allah, kuma abin da ya faɗin na haka yake, baya buƙatar wata fassara daban. Amma in an ce fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydikum, to kaga nan qat'iyyu subuti ne, amma zanniyyu dilalati ne. Shin abin da ya faɗan ma haka yake? An ce in ba ku samu ruwa ba ku yi taimama ku shafi fiska da hannaye. To shin shafan fiska da hannayen nan, mun san fiska ne tsakanin goshi zuwa ƙarshen gemu, tsakanin kunne zuwa kunne, kuma ku shafi hannaye, shin ina ne hannun? Ko uwi ne ake nufi, ko nan ne ake nufi gwiwar hannu, ko hamata ake nufi? Domin duk ana kiransu hannu. Ina ne ake nufi? To nan kam zanniyyu dilalati ne, ana zaton ko ake nufi, a'a ana zaton nan ake nufi, amma ana zaton nan ake nufi, shine qat'iyyu thubuti zanniyyu dilala. To amma shi hadisi akwai qat'iyyu thubuti qat'iyyu dilala, akwai zanniyyu thubuti zanniyyu dilala, akwai qat'iyyu thubuti zanniyyu dilala. Saboda haka ne sai an hada da qulu amanna billahi, mu ce mun yi imani da Allah, wa unzila ilaina, da abin da aka saukar gare mu, wa unzila ala Ibrahima, da sufi lule littattafan da aka saukar wa Annabi Ibrahim da Isma'ila ɗansa, da Ishaqa ɗansa, wa Yaquba, da Yaquba jikansa. Wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbadi, da jikokin Annabi Ibrahim din, ƴaƴansa guda 12 nan annabawa. Wa ma utiya Musa wa Isa, da attauran da Allah ya ba Annabi Musa, da injilan da Allah ya ba Annabi Isa, wannabiyuna min qablihim, da annabawan da suka riga Musa da Isa, duk abin da Allah ya saukar musu da shi mun yi imani da shi, mun yarda da shi. Amma wutar ne min qabl la nufarriqu baina ahadin minhum, mu kam ba za mu bambanta tsakanin annabawa ba, mun yarda da dukkan annabawa, Annabi Musa, Annabi Isa, dukkan annabawa mun yarda da su.
Wa nahnu lahu muslimun, mun sallama wa Allah guda ɗaya wanda ya aiko waɗannan annabawa da abin da suke ɗauke da shi duka. Wannan shine bambancin mu musulmi da sauran wasu mutane da suke ce suna addinai, bambanta tsakanin manzanni.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.